Azim, wannan shine gaskiyar. Duk wanda sana'arsa shine tura fim da waƙoƙi, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to sani yana cin haram ne, kuma sana'a ce ta haram, haramtacciyar sana'a ce addinin musulunci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ko ruwaya Abu Huraira, yake cewa ya ati ala nasi zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha minhu amin al-halali am min al-haram. Yace zamani zai zo wa mutane, mutum bai damu ba ta ina ake samun kuɗin shi, shin halal ne ko haram. To ga zamanin an zo, abunda Allah madaukakin sarki ya haramta na jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, yau kai kuma ka riƙe shi a matsayin sana'a wadda zaka samu cin abinci da ita. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah madaukakin sarki kuma ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa me? Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya wurin aiki na sabo da kuma ƙetare iyaka. To kai sai ka riƙe wannan ma a matsayin sana'arka, me zaka faɗa ma Allah madaukakin sarki? Sannan su fa masu tura wannan waƙoƙi da kuma ainihin fina-finai suna daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa mai ƙwari wurin rusa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani bai iya yanda ake wani fasikancin ba ko yanda ake wani saɓan Allah ba, sai a cikin fim zai gani. Wata bata san wata shigar banzan ba, sai a cikin fim ne za ta gani, ta je ta ɗauko ta ci gaba da yaɗawa. Don haka wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, kuma abu ne wanda ya kamata duk wanda ya san sana'a ce ji tsoron Allah ya tuba, ya yi istighfari. In da bai sani ba yanzu, to ga ilimi ya zo mashi kuma sako ya isar mai, don haka hujja ta tsaye akan shi, sai ya tuba ya canza sana'a. Hanyoyin neman arziki suna da yawa, Allah madaukakin sarki ga sunan ya horewa bayinsa. Da haka sai mu ji tsoron Allah, wannan shine. Na'am.